Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 68 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bayan shekara ɗaya da rabi, alhamdulillahi kawai zan ce a cikin shuɗewar shekara ɗaya da rabi, wanda ya daidai da shekaru 2 da wasu watannin a aurena da Asade. A zuwan wannan lokacin ni Hasiya Mamman Kona na riga na san Allah ya gama yi mani dukkan wani gata a nan duniya. Ya bani rai da lafiya, sannan ya bani kwanciyar hankali, nutsuwa da cikar zatin aure a tare da ni. Sannan ya turo min namiji tamkar da dubu, Asadiq, wanda ya kasance wata kafaɗa da na saukar da kaina a samanta cikin kuka ko dariya. Ina dariya ne shi zai taya ni mudara, in kuma abin kuka ne shi zai taimaka min ya share min hawaye. Zaman aure dama Hausawa sun ce zo mu zauna ne, sannan kuma sun ce zo mu saɓa. Ba zan ce ina cikin farin ciki 100%. Akwai ƙananun matsaloli da ba su kai ma a faɗe su ba. Asadi ya game min komai a wannan duniyar tunda ya tsamo ni daga cikin ƙuntatacciyar rayuwar da nake ciki. Ya raya zuciyata da abin ƙawa da soyayya, ya kuma nuna min nima kamar sauran mutane nake, wanda Allah ya halicce su tare da tarin ni'imominsa. Ya yi sanadiyyar da na manta da rayuwata ta baya gabaki ɗaya, na fuskanci farin cikin da ke tare da rayuwata yanzu. Asadi yana so na, sannan yana son farin cikina, kuma buƙatuna daidai misali in bai fi ƙarfin shi ba yana cika min su. Ya maida ni 'yar gata, sannan 'yar lele wacce na zarce duka yayyina. Sa'ar miji, sa'ar miji da kuma gidan aure. A waccan shekarar ne ya saka ni na zana JAMB, dama SSCE na ta yi kyau, ba ni da matsala. Duk da ya lura karatun bai wani dame ni ba, amma bai damu ba, ya zaunar da ni ya nuna min muhimmancin ilimin 'ya'ya mata. Da taimakon kalaman ƙarfin gwiwarsa da aljihunsa da ƙoƙarinsa na fara karatu a Federal College of Education da ke Zaria, da kuma amincewarsa ko na ce zaɓinsa na fara karatu a kwalejin ɓangaren Biology Computer. Da farko ina ganin wahalar karatun, amma kuma jajircewa Asadi ya sa na fara jin daɗin kasancewa ta cikin ɗaliban kwaleji ta Zaria mai ɗauke da ɗalibai mabambanta. Duk abin da ban gane ba shi yake zaunar da ni ya koya min har sai na gane. Sannan ɓangaren kwamfuta ba ni da matsala, babu abin da ban sani ba. Yanzu haka muna hutun ƙarshen shekara ne, in mun koma za mu shiga NCE 2. In muna karatun safe tunda rigula nake yi tare muke fita, ya sama min abin hawa sai na wuce shi ma ya tafi. In kuma aka tashi na samu abin hawan da zai kawo ni har gida sai na samu, in kuma ya biyo mun tafi shikenan. Domin yana bani isasshen kuɗin mota tare da kuɗin kashewa, har ma wani lokaci in ce mashi kuɗin yayi yawa. Hararata kawai yake yi baya cewa komai. Duk abubuwan da suka faru na farin ciki ne a rayuwata. Amma ta yi rashin lafiya mun je har gadon Malam Mamman tare da Asadi ya gaida amma da Adda. Sai dai bai kwana ba ya dawo ya bar ni na kwana 2 tare da amma, sai da muka dawo tare da Sa'ad da Fati. Sannan ita ma amma ta zo garin Zaria sau ɗaya ta duba mu, kwananta 3 a gidan Adda Fati. Kwananta 3 a gidan Adda Fati ta sauka. A zuwan ne ta tara mu gabaki ɗaya ta mana nasiha mu nemi dangin babanmu, mu yi zumunci da su, in muka ce za mu yanke zumunci Allah ba zai ƙyale mu ba. Muka nuna mata cewa ai su ma ba su neme mu ba. Sai ta fashe mana da kuka da cewa in aka je lahira mahaifinmu ita zai ma kaico, tunda bata nuna mana muhimmancin ahalinsa ba. Ta hore mu da kada mu dan ba su neme mu ba mu ma mu sake su, haƙƙin zumunci yana kanmu kamar yadda take nuna mana a rayuwarmu. Da wannan nasihar nata ya sa muka fara zuwa wasu sha'anin nasu. Ni saboda makaranta ma ba kasafai nake shiga ba, tunda tun farko dama ina da wani baƙin fenti da ba kowa ke raɓata ba. Kuma Asabar da Lahadi tare da Asadin muke cinye su a gida, da fita siyo kayan ƙwalama da kanti da shiga kantina-kantina. Domin kuwa ba inda yanzu ban sani ba a Zaria, daga wajen suya mai kyau zuwa kantina.
Restaurant kuwa sun samu bakin aljihun Asali sai yanda suka yi da shi, tunda na lura shi namiji ne mai son fita irin wajajen nan tare da matarsa. A lokacin ya siya min kayan alfarma kala-kala a wajen maman Suhailat da dogayen riguna, takalma da hijabai. Bana shiga banza, sannan duk wanda ya gani ya san ina cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ballantana da duk ya siya min dogayen rigunan nan masu kyau da yarari. Ina saka su sai na zama kamar balarabiyar ƙasar Saudiyya saboda hasken fatata da ya ƙaru tunda ina samun ababen gina jiki. Sannan abin mamaki na ƙara ƙiba kamar ba ni ce wannan Hasiyar da ƙashi duk ya bayyana a jikina ba. Mun taɓa zuwa bikin yaron Baba Tanko wanda 'yan uwa da dama da suka gani suka yi ta mamakin ganina da irin sauyin rayuwar da na samu. A zaton su ina can cikin wulaƙantacciyar rayuwa ne. Har Baba ta Legas sai da ta yi maganar canjawa ta. Gwaggon Kona kuwa ba kunya ta tambaye ni wane miji nake aure. Murmushi na yi ban bata amsa ba, sai Adda Rukayya ce ta ba su amsa da cewa ma'aikaci ne kuma yana karatu. Na san suna ta mamakin canjawa ta tare da mamakin ya aka yi na iya zaman aure. Kuma wani abu bai samu mijin ba, tunda har suna tambayar shekara nawa da auren na. Adda Fati ta ce shekaru 2 da wani abu. A fuskar su sun kasa ɓoye mamakin su. Baba Tanko da ya shigo ya gani har na gaishe shi bai gane ni ba. Sai da ya shiga ciki aka yi masa bayani sannan ya iya gane ni. Da ya dawo zai fita kai tsaye ya kalle ni yana faɗin, "Hasiya, ko ba ke ce Hasiya ba?" Ina murmushi na ce, "Ni ce baba." Kai tsaye ce, "To amma na ce baki jima ba ba za ki tafi ba ko?" Na san abin da yake tsoro shi yasa ban damu ba na gyaɗa masa kai. Kamar yadda ya ce ban jima ba na tafi, amma na ta share hawaye a cikin adaidaita. Duk da haka ba kowa yake zama kusa da ni ba sai 'yan uwana da suka zame min dole. Ban ga laifin Baba Tanko ba tunda har yau mijin Adda Rukayya in dai yana gidan ban isa na shiga masa gida ba. In kuma na shiga sai dai in baya nan. Da na fahimci zuwa na na kawo ma 'yar uwata matsala sai na daina zuwa. Rabona da gidan tun wani zuwa da na yi ya tare ƙofar gida ce ba zan shiga masa gida ba. Na yi ƙoƙarin kada na nuna na ji zafi amma sai da na nuna hakan dan na koma gida ina kuka. Na fashewa Asali da kuka. Shi ya ta lallashi na yana ƙara tusa min ikilasi a cikin zuciyata. Da nasiharsa da shawarwarinsa ya sa yanzu na daina damuwa da ire-iren waɗannan ƙananun maganganun. Na maida hankalina wajen karatu, ban ɗauka bayan Ramatu zan ƙara yin wata ƙawa ba. Sai ga shi shiga ta kwaleji na haɗu da wata Safiya Ahmad. Group ɗinmu ɗaya da ita, kamar wasa sai gashi mun saba har mun zama ƙawaye. Ita 'yar gaban unguwarmu ce, sannan ita bata yi aure ba. Abin da ya sa ma muka saba, ita ta fara nuna tana so na da ƙawa. Sannan ga ta da hankali da natsuwa ga ƙoƙari. Shi ya sa sai na aminta da ita muke ƙawance. Ta san ina da aure, ta kuma san ina inda nake da zama, amma bata san wani labari a kaina ba. Asadi kuma bai taɓa ganin ta ba, sai dai yakan ji sunanta a bakina tunda baya zaman gida sai weekend. Ko matan gidanmu yanzu bana bi ta kansu kwata-kwata, duk da yanzu Ummi ce kaɗai Fadila sun tashi, amma kafin su sai da suka yi rabuwar uwa ka ubanka da junansu ita da Ummi. Faɗa har da shiga mazaje a cikinsu. Ranar da suka yi tsiya ina gida har da dambe ina gefe ban ko raba su ba. Maman Suhailat ce ke raba su faɗan, magana ce ta tsegumi da ƙananun maganganu. A cewar ita Fadila, Ummi ce ta je gari tana yawo da cewa wai tana jin ihunta ranar daren farkonta, sannan ta ce kuma tana jin ihun mijinta in suna kwanciya aure. Wane tudu wane gangare Fadila ta ji labari shine ta zo ta tada bala'i. Daga gani dai ba gaskiya a lamarin Ummi tunda ta ce ita ma Fadila ce mijinta ba shi da ƙarfin mazantaka tun daga yanayinsa, wuyansa kamar mariƙin lema. Abu kamar wasa kamar abin dariya sai gashi sun haɗu suna ta tona ma kansu asiri da mazajensu. Kuma da gani suna zama ne su yi hira. Dan ba suka yi kace-kace kamar wasu yara. Maman Suhailat na ta ce min na zo mu yi rabo. Ni dai ne baya.
Ni ba ma a wannan gidan ba, na riga na san irin wannan abubuwan tun a gidan hayan mu. Su kansu kwanakin can gidan da muka zauna da na je kwanaki gaisuwar maman Salihu, mahaifiyarta ta rasu. Ramatu ta gaya min na biya muka je tare. Shine zuwan farko tun bayan aure na. Gidan duk ya watse, Kaltuma ta tashi ita da maman bai. Su ma an ce faɗa ne ya haɗa su kaca-kaca. Abin da ya ba daɗin ji. Ballantana gani. Shi yasa na kiyaye kaina da mutanen da ke zama a gidan haya. Sannan na san duka tarin ƙalubalen da mata ke fuskanta a gidan zaman haya. Bayan Fadila ta tashi an saka wata ‘ya'yanta biyar, sai Ummi ta koma kamar jaɓa saboda yadda take ɗari-ɗari da mutane. Ba halin kuma ni ta dawo min bayan ta san abin da suka yi min. Duk da tasowa kan amma kwata-kwata ban bata fuska ba. Saboda sau ɗaya maciji ke saran mumini. Ba zan ƙara saken da wata za ta shiga jikina daga baya kuma ta tozarta ni da ƙaddara ta ba. Yanzu babbar waya ce a hannuna ta kamfanin Infinix, sai dai har ƙaramar wayar tana hannuna. Ita ɗaya layin ke ciki, sai kuma ita ya siya min layin Airtel nake amfani da shi saboda makaranta. Sannan na ce masa ina son na fara kasuwanci kuma ya bani goyon baya, amma ya ce na bari mu samu jari mai tsoka tukunna sai na fara. Ina zaune ne a wani yammacin Alhamis tunda muna hutun makaranta. Ina tunanin wani irin ƙalubale na taɓa fuskanta a zamana da Asadiq. Na duba na hango na kasa hango ko ɗaya. Sai wata matsala guda ɗaya da ta fara ci min tuwo a ƙwarya. Abu na farko shine da gaske ne na fara fahimta Asadiq na ɓoye min wani abu. Duk yanda muka zama rufin asirin juna bai yarda a kira shi a waya ya yi ta a gabana ba. In dai yana tare da ni to wayarsa tana kashe ne, sai dai ko in ya fita daga gidan. Sannan yana yin wasu abubuwan marasa gaskiya. Na fara fahimtar bai gaya ‘yan uwansa na ƙauye ya aure ni ba, tunda har yau bai taɓa haɗa ni da wani nashi ko a waya ba. Sannan na yi na yi har na gaji bai taɓa kai ni garinsu ba. Daga nan sai na fara fahimtar akwai wani abu, tunda ai yana zuwa garinsu akai-akai kuma yana kawo min tsaraba ya ce daga kakarsa. Amma ya ƙi amincewa da ya kai ni na gansu har na gaji da tambayoyinsu. Har na gaji da tambayoyin su Adda Fati, na zauna na sharara musu ƙarya cewa ai ya kai ni na je na ga ahalinsa. In ma na ci gaba da matsa masa sai ya sauya fuska kwata-kwata ya nuna baya son maganar. Abin na damuna. Kada ya zo mu fara tara zuri'a a samu matsala fa. Tunda can kwanaki na fara zargin ko ina da ciki ne. Ganin watanni 3 ban yi ɓatan wata ba. Ina shirin yi masa magana sai kuma na ga period ɗina. Daga kuma watan bai ƙara min tsallake ba sai na watsar da zargin cewa ina da ciki. A yanzu haka ko wata ɗaya Sadiq bai cika da samun wani aiki a garin Abuja ba. Ya tafi sati 3 bai zo gida ba. Mun yi magana da shi ya ce min sai ya gama sanin kan wajen gabaki ɗaya ko zai fara zuwan min weekend. Sai da ya bar min komai na kayan abinci da isasshen kuɗi a hannuna ko da wata buƙatar za ta taso. Sannan ya siyi mota duk da ba wata babba ba ce. Asadi ya mallaki 'yar ƙaramar mota hawa tun kafin ya samu wannan aikin na garin Abuja. Yanda abin ke damuna a raina ya sa na kasa sukuni. Gashi na yi ƙarya ba halin na samu Ramatu ko Adda Fati mu tattauna. Amma tabbas jikina ya bani akwai wata matsala. Kuma ina da kyakkyawan zato akan cewa 'yan uwan Asadiq ba su san da ni a matsayin matarsa ba. Yau ta kama Asabar ne, Inna ni ce baje a falo. Ta buɗe kaya na alfarma tana gani. Masu kawo kayan auren Mubarak ne daga Kaduna, 'yan uwan Hajiya Murjanat, sai wasu daga cikin dangin Alhaji Jibril daga Zaria. Inna ni na gefe da ƙaton gilashinta sai faman washe baki take. Ita da su Umma da Mama sai 'yan uwan Mama. Sai kuma 'yan uwan Salima, duka matan masu aure a garin suna wajen. 'Yan nesa ne ba su zo ba. Yau ya rage saura sati 4 bikin Mubarak da Salima. Shine suka kawo kayan aure akwatuna 6 da Ghana cike da kaya. An yi musu abinci jollof rice da cikin sai lemuka na kwali da wanda su Surayya suka haɗa. Sauran kayan snacks kuma da za a ba su su tafi da shi na can gidan Surayya sun haɗu ita da amarya tare da Siyama da Sultana suna ƙara gyarawa. An gama buɗe kaya an saka albarka ga baki ɗaya sun ba da kuɗin ɗinki 100,000.
Umma kuma ta maida musu 50,000 na tukuicinsu. Nan suka rantse ba za su karɓa ba, Umma kuma ta ce sai sun karɓa. Ai kuɗin ba yawa. Falon da na Innani ya yi albarka, sai hira ake da shewa. Su Sa'ima na ta ɗaukan bidiyon kaya suna rangaɗa guda. Innani dai yau ba masifa sai washe baki take. Allah ya kusa cika mata burinta, saura na magajin gida da sultana. Shikenan bayan ta gama ganin na 'ya'ya sai ta mutu daga baya. Baƙi na shirin tafiya, bayan sun ci abinci sun yi salloli suka fara haramar tafiya. Umma ce ta ja Surayya gefe tana faɗin, wai ina Sultana ne shiru har yanzu ba su kawo ba, kada a yi aikin banza. Na ga fa suna shirin tafiya. Surayya ce ta ɗauko ta cikin aljihun doguwar rigarta tana faɗin, bari na kira su. Daga haka ta fita daga falon. Wayar Salima ta fara kira amma ta ji ba ta shiga. Nan ta ja dogon tsaki. Salima ke faman wayar tana kwazzaba sai ta maida akala kiranta wajen Sajida. Kira ɗaya biyu ta ɗauka. Surayya ta ce, wai ya muka ji shiru ne? Da sauri Sajida ta ce, ga mu nan mun gama. Saddiƙa ce, kin san za ta tuƙa mu. Ta ci kayan fulawa kuma cikinta ya hargitse. Yanzu haka tana ban ɗaki. Surayya ce ta ce, subhanallah, ku ƙaraso sai ta sha magani, ku yi sauri don Allah domin tafiya za su yi. Idan ba hali ku karɓi kuɗi ku hawa daidaita. Tana juyowa suka haɗe da Sa'ima da sauri, sun ce fa kada su yi yamma a hanya. Tun ɗazu sai da aka gaya musu. Surayya ce ta ce, wai Saddiƙa ce cikinta ya hargitse. Na ce masu hau a daidaita sahu. Tare suka koma cikin falon Innani suka ƙara bawa baƙin baki akan su ɗan ƙara lokaci kaɗan. To masu sauraro,